Bayan ɗaukan dogon lokaci da kuma cece kuce wajen tsayar da mataimakin gwamnan jihar Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya aike da sunan Murtala Sule Garo ga majalisar dokokin jihar Kano domin neman tantance shi a matsayin mataimakinsa. Hakan na zuwa ne bayan murabus ɗin Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo da ya a ranar 27 ga watan Maris ɗin 2026. Wannan da ya samo asali ne sakamakon sauye-sauyen sheka da aka samu tsakanin gwamna da mataimakinsa da wasu 'yan majalisar jihar da sauran masu ruwa da tsaki cikin gwamnati. Gwamna Abba Kabir da aka sani tare da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci zaɓe ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, inda ya koma jam'iyyar APC mai mulki, yayin da mataimakinsa Kwamar da Aminu Abdulsalam Gwarzo ya kibinsa jam'iyyar ta APC, inda ya koma ADC tare da Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan ya jawo wani sauyi mai yawa a siyasar Kano, inda mutanen da aka sani da tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje sau koma wajen Kwankwaso, ciki har da tsohon ɗan takarar gwamna a APC na 2023 Nasir Gawuna. Murtala Sule Garo na daga cikin mutane uku da aka yi ta tsammanin gwamna zai ɗauki mataimakin nasa a cikin su. Yanzu dai burin Garo na zama mataimakin gwamna na dogon lokaci ya cika, sai dai ba a tsarin da ya hau layi ba a baya, ta wani tsari na daban. Murtala Sule Garo na daga cikin fitattun 'yan siyasar Kano masu ƙarancin shekaru da ake da tasiri da kuma mabiya waɗanda mafi yawansu matasa ne. Ya riƙe matsayin kwamishinan ƙananan hukumomi a jihar Kano ƙarƙashin shugabancin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje har na tsawon shekaru. Gabanin nan ya taɓa zama mai baiwa gwamna shawara na musamman. An kuma taɓa zaɓarsa a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Kabo, wanda ita ce ƙaramar hukuma da ya fito. Matashin mai shekaru 48 ya kuma riƙe shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kano mai yawan ƙananan hukumomi 44. Garo ɗan shekaru 48 ya shafe kusan shekaru 20 cikin harkokin siyasa, inda ya riƙe mukami daga waɗanda aka zaɓe shi zuwa waɗanda aka naɗa shi na tsawon waɗannan lokuta. Murtala Sule Garo ya yi fice cikin takaddamar siyasa, musamman sunansa ya amo lokacin da aka sami matsalar kammala zaɓen 2029, lokacin da Abdullahi Ganduje ya koma gwamna a karo na biyu. Lokacin ne dai aka ga bidiyonsa tare da Nasir Gawuna wanda suka yi takara a 2023 a hannun 'yan sanda, inda aka zarge su da kawo tsaiko a harkokin zaɓe. Garo ya taka rawa lokacin da Kwankwaso ya dawo kan mulki a matsayin gwamnan Kano a 2011. Shine kuma ya masa jami'i mai tattara sakamakon zaɓe a lokacin. Sule Garo, wanda sirki ne ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, inda yake auren 'yarsa, ya janyo cece kuce kan neman matsayin mataimakin gwamnan da yanzu aka aike da sunansa domin tantancewa. Haka zalika, Sule Garo sirki ne ga Sanata Rabi'u Kwankwaso, inda Kwankwason ke auren 'yar uwarsa. Murtala Garo na daga cikin 'yan siyasa da ake shakka a Kano, ko dai don yawan mabiya ko kuma don rashin haƙuri da yake da shi na inda aka taɓa shi baya bari. A baya sa'insa ta taba hada shi da Alhassan Ado Doguwa, wanda daga baya aka shiga tsakani kuma suka fito cikin jama'a suka nemi afuwar jama'a tare da yafiyar juna. Murtala Sule Garo ya kasance na gaba-gaba a gidan siyasar tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Wani abu da ake gani shine babban dalilin da ya sa gwamna Abba ya zaɓe shi tun bayan komawar Abba jam'iyyar APC.